Assalamu alaikum mutan wannan gida, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Samari, albishirinku, duk namiji saurayi da yake da neman sirri na mallakar budurwa, to albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa. Ga laƙani na mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayin da yake da budurwa, yana son budurwarsa da aure, amma kuma ita budurwar tasa tana nuna masa ba ta son sa, tana nuna masa ba ta damu da shi ba, tana janja masa aji, tana jujjuya masa baya, tana nuna masa ba ta damu da shi ba. Shi kuma ya rasa yanda zai yi, yana ta so ya ga ya samu wani sirrin mallaka ta yanda zai yi amfani da wannan sirrin. Wanda in ya yi amfani da wannan sirrin zai mallake budurwarsa saboda ta so shi, saboda ta ƙaunace shi, saboda hankalinta ya dawo kansa, saboda ra'ayinta ya dawo kansa. Ya zam cewa ya samu gurbin zama a cikin zuciyarta. To kai amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwarka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Sai dai in saurayi bai yi shi akan budurwarsa ba. Amma duk saurayin da yake so ya mallake budurwarsa saboda ta so shi, to kai amfani da wannan sirri, za ka samu biyan buƙata da izinin Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan lambar waya kamar haka: 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar budurwa. Duk namiji saurayi, albishirinka, duk saurayin da yake da budurwa kuma ya tabbata tsakaninsa da Allah wannan budurwar aurenta zai yi, amma ita kuma budurwar tasa tana nuna masa ba ta son sa, tana nuna masa ba ta damu da shi ba, tana jajja masa aji, tana jujjuya masa baya. Idan ya je ƙofar gidansu ma ya aika ta zo sai tana ƙin zuwa, ko idan ya kira ta a waya ma sai ta ƙi ɗaga kiransa, shi kuma ya rasa yadda zai yi. Yana ta so ya ga ya samu sirrin mallaka ta yadda zai mallake budurwar nan tasa saboda ta so shi, saboda ta ƙaunace shi, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kansa. To kai amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwarka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri, in dai kai saurayi ne budurwarka kake so ka mallake saboda ta so ka, to kai amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Ko kuma idan kana soyayya da budurwarka sai wani mutumi wanda ya fi ka kuɗi ko ya fi ka wani abu ya zo ya nuna mata yana son ta, gabaki ɗaya ta karkata kan wancan mutumin, kai kuma take neman rabuwa da kai. Idan ka yi amfani da wannan sirri, to za ta dawo gare ka da izinin Allah. Shi wannan sirrin mallakar, idan namiji saurayi yana so zai yi shi, to da farko mutum zai samo farar takarda, zai samo tawada, zai samo alƙalami. To kamar yadda ka ga an rubuta ɗin nan, kai ma haka za ka rubuta. Za ka ga an buɗe mimun ɗin nan. To kai ma za ka buɗe shi kamar haka. To za ka sa sunanka a sama, za ka sa sunan budurwar taka a ƙasa. Sai ka naɗe wannan takardar sai ta zama laya. To za ka ajiye ta ne sai 12n dare ya yi. Idan 12n dare nan ya yi, sai ka tashi sai ka yi alwala.
Bayan ka yi alwalan nan sai ka zo ka yi sallar nafila raka'a huɗu. Bayan ka yi sallama za ka yi istigfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To sai ka ɗauko wannan layar sai ka ɗaura ta a saman carbinka. Sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi: "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin nasrun minallahi wa fatuhun qarib. Da niyyar Allah ka mallaka min budurwata wance," sai ka faɗi sunan budurwar taka. Da niyyar Allah ya mallaka ma budurwarka wance. Allah ya juyo da hankalinta kanka, Allah ya jawo ra'ayinta zuwa gare ka, Allah ya karkato da hankalinta da ra'ayinta kanka. Allah ya jefa sonka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sonka da ƙaunarka. To mutum zai yi wuridin nasrun minallahi wa fatuhun qarib kullum 3000 tsawon kwana 11. A rana ta 12 za ka samu fararen kaji guda huɗu, sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadaka. Ita kuma wannan layar za ka je ka toni rami a jikin randa ta ƙasa sai ka binne ta. To wallahi wannan sirrin duk saurayin da ya yi shi a kan budurwarsa, in ma da budurwarka tana nuna ma ba ta son ka, to za ka ga yadda za ta riƙa nuna maka so da ƙauna. Za ka ga yadda ra'ayinta da hankalinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, Allah ya taimake mu. Samari, ku yi amfani da wannan sirri, za ku ga biyan buƙata. Duk wanda ya yi shi a kan budurwarsa to zai ga yadda budurwarsa za ta riƙa nuna masa soyayya in sha Allah. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.